Saurari abin da ya kawo mu. Insha Allah za mu gayyaci su Malam Dr. Sunusi Kano su zo su gabatar mana da jawabinsu mai albarka insha Allah. Na san yawancinmu nan duk 'yan Abuja Struggle ne, na ga fuskokin matasan ya fi yawa a nan wurin. To za mu so a tarbi su malam da kwararan takbir, wanda mun sani abinda Said Ahmad ya nuna yana jin daɗi in ya ji an yi takbir ɗin, wanda muna da yaƙinin cewa Said Ahmad da sauran gwarazan mu shuhada insha Allah suna gurin nan. To za mu faranta musu rai da wannan takbir ɗin insha Allah. Takbir! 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 Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ƙara taya mu murna na irin wannan rana, wato ranar nisfu sha'aban. Nisfu wato rabi kenan. Nisfu sha'aban wato rabin sha'aban. Nawa ne rabin sha'aban? Zai zama 15 kenan. Wato yau muna nisfu sha'aban, 15 ga watan sha'aban. Sha'aban shi kansa, kamar yadda ya zo a ruwaya, wata ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo a ruwaya ko ya zo a wata ruwaya cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Rajab watan Allah ta'ala ne, wato watan da Allah ta'ala ya bar wa kansa kuma ya yi masa alfarma, yana cikin watanni masu alfarma. Ya ce kuma Sha'aban watana ne, ya ce amma Ramadan watan al'ummata ne, saboda wata ne wanda ake gafarta wa duk wani mumini sai wanda bai ga dama ba. Wanda duk ya ce baya son gafara a watan Ramadan shine kawai baya samu, amma kowa yana iya samun gafara. Sha'aban watan manzo ne. Na farko manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana son watan. Na biyu kuma wata ne wanda a cikinsa aka haifi wato ainihin Imam Hassan, a cikinsa aka haifi Imam Zainal Abidina, a cikinsa aka haifi wato ainihin sahibul asari wa zaman arwahuna lahu fida. Wata ne wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so, yake fata, yake ƙaunar ya rinka jin bakunanmu suna ɗaga murya suna masu salati gare shi da alayensa. Masalli ala. Wato watan salatin manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa manzo ya ce watansa ne, wata ne na ceto. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi alkawarin ceto ma al'ummarsa musamman a wannan watan Sha'aban. Kamar yadda na ambata cewa a cikinsa aka haifi sahibul asar wa zaman. Wani abu da ya ƙara wa watan girma shine a cikinsa aka haifi maulanmu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky, Allah ta'ala ya ƙara masa kariya. A irin wannan yanayi mumini yana da dama ya raya watan Sha'aban ko ya raya nisfu Sha'aban kawai saboda nisfu Sha'aban. Nisfu Sha'aban muka zo, mun zo nisfu Sha'aban, to bari na raya shi saboda falalarsa. Daren nisfu Sha'aban, daren jiya kenan, ya zo a ruwayoyi cewa ma shine daren Lailatul Qadr. Akwai ruwayoyin da suka nuna haka, akwai ruwayoyin da suka nuna cewa shine kai tsaye, Akwai ruwayoyin da suka nuna cewa yana cikin dararen Lailatul Qadari. Kai, akwai ruwayoyin ma da suka nuna cewa ya fi daren Lailatul Qadari. Ranar nisfu Sha'aban ita kuma rana ce mai matuƙar falala, wadda daga cikin abubuwan da ake akwai azumi, sannan akwai addu'o'i, wanda ya zo cewa duk wanda ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana da muke ciki, duk wanda ya addu'a a wannan rana da muke ciki ta 15 ga watan Sha'aban, to yana da garantin cewa addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Mutumin da duk ya addu'a a irin wannan rana, to yana da garanti daga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Yan uwa, mu karanta suratul Fatiha, mu yi tawassuli da ma'abocin wannan zamani, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da ya gaggauta dawo mana da jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim al-Zakzaki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Ranan nisfu Sha'aban, ranar da aka haifi sahibul asar wa zaman, na'am, haka ake ambatawa cewa an haife shi 15 ga wata. An haife shi ne a daren, wato dab da ketowa alfijir, wato sun zo tare da ketowa alfijir ne, shi yasa ake cewa an haife shi a ranar 15 ga watan Sha'aban. Akwai ruwayoyi da suka nuna cewa ba wanda ake haifa a wannan rana sai mumini, kamar yadda kuma aka sani cewa a irin wannan rana ne aka haifi, kuma daidai wannan lokaci na ketowa alfijir aka haifi maulanmu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Gaskiya ba tarihi za mu yi ba, ba karatun tarihi za mu yi ba. Alal misali in ce muku, to ya ku yan uwa, ku sani cewa an haifi sahibul asar wa zaman wato ainihin 15 ga wannan watan shekara ta wato ainihin 255 misali, saboda haka yau da haihuwarsa ya samu shekara kaza. Duk ba wannan ɓangaren za mu shiga ba. Na san kowannen mu zai iya zuwa ya karanta a littafi cewa an haifi sahibul asarwar zaman ranar 15 ga watan Rabi'a Sha'aban a shekara ta kaza, saboda haka yau da haihuwarsa shekara kaza, ya fara gaiba sugura tun daga haihuwarsa zuwa shekaru 70 misali. Daga nan kuma ya fara gaiba kubura